Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurari, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan an wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa likitocin gwamnati a India sun shiga wani yajin aikin sai baba ta gani sakamakon cin zarafin wata likita ta hanyar lalata wadda daga bisani kuma aka kashe ta. A Najeriya, al'ummar wasu ƙauyuka a jihar Zamfara sun koka kan yadda 'yan fashin daji suka sauya salon kai harinsu kan matafiya.
To hanyar nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowane lokaci barayi suna yi atakin din mutane na tara hanya ya tun daga dai satin nan da ya kama shekaran jiya ma sun kwashi mota wajen biyar garin da ake ce ma unguwar Cida, kuma sun kashe mutane a wurin.
Jami'ai a Rasha sun fara kwashe mutane daga ƙauyukan Kursk a ƙasar saboda hare-haren da dakarun Ukraine ke kai musu. A jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi ne suka fara nuna damuwa kan tsohon tsarin koyarwa da ƙasar ta gada daga Turawan Yamma.
Da uwayen yara su kansu da ke turo ɗiyansu a makaranta kullum cewa suke suna Nura da wato ilimi da tarbiyya suna taɓarɓare a jamhuriyar Nijar, abin ja baya ake yi.
Za mu je Senegal, inda 'yan jarida masu zaman kansu suka shiga wani yajin aiki kan ƙarin harajin da gwamnati ta yi musu, amma yanzu sai mun fara da shan labarun duniya daga Zulaiha Abubakar.
Likitocin asibitocin gwamnati a jihohi da dama da ke Indiya sun shiga yajin aiki da zanga-zanga sakamakon cin zarafi da kashe wata likita mai neman ƙwarewa a ranar Juma'a. An tsinci gawarta ɗauke da raunuka a asibiti da ke yammacin Bengal, Calcutta, inda take aiki. Zanga-zangar neman adalci da ingantaccen tsaro a wurin aikin ta fara ɓulla a wasu yankunan ƙasar.
हम लोग का जो मुद्दा है, आप जल्दी जल्द से जल्द जो इन्वेस्टिगेशन है।
Ɗaya daga cikin masu zanga-zanga a ƙofar asibitin yake cewa muna so hukumomi su kammala bincike tare da kama waɗanda suke da hannu nan take. Manyan jami'an lafiya a Afirka na gudanar da taro don ayyana dokar ta ɓaci kan sabon nau'in cutar ƙyandar biri. Cutar mai saurin yaɗuwa na iya haifar da raunuka a gaɓoɓin jikin mutum sannan ya mutu. Kusan mutane 27,000 ne suka kamu da cutar a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tun a shekarar da ta gabata. Cutar dai ta fantsama wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Kenya da Rwanda da Burundi da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Jami'an hukumar kula da cutuka masu saurin yaɗuwa daga ƙasashen Afirka sun yi gargaɗin idan cutar ta ci gaba da yaɗuwa ana iya kasa shawo kanta. Hukumar ta buƙaci allurar rigakafin cutar da yawanta ya kai miliyan 10 don taƙaita yaɗuwarta, to amma 200,000 ta samu a yanzu. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta amince da ƙunshin dala miliyan 10 don aikin magance cutar ƙyandar birin. Hukumar Lafiya ta Duniya na duba yiwuwar ayyana dokar ta ɓaci a duniya baki ɗaya dalilin cutar. Jami'an kashe gobara a ƙasar Girka na ci gaba da yunƙurin kashe wutar daji a lokacin da iska mai ƙarfi ke gabatowa. Ministan Yanayi da Kare Rayuwar Al'umma ya ce a halin yanzu babu wani wuri da wato wutar take ci. Ya kuma yaba wa ɗaruruwan jami'an hukumar kashe gobara da 'yan sa kai game da irin gudunmawar da suka bayar. Wani mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da wata mata ta mutu sakamakon ƙonewa a cikin wata masana'anta.
Το σπίτι μου, ναι. Ολική καταστροφή. Μέχρι τα ντουβάρια.
Sakis Mofis wani magidanci ne yake cewa wutar ta ƙone komai, hatta bango ya ƙone ya zube. Abin da na fi damuwa da shi shine karnuka na, amma kuɗi da sauran kaya duk na bar su. Iska mai ƙarfi da zafi na haifar da cikas a aikin kashe gobarar a wasu yankuna. Yankunan Girka da dama na fama da fargabar tashin wutar dajin. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata gunduma a yankin Kursk na Rasha ta fara aikin canzawa jama'a wurin zama a lokacin da sojojin Ukraine suke ƙara kutsawa yankin. Shugaban wani lardi ya bayyana yadda mutane suke ficewa da kansu duk da cewar hukuma na taimakawa. A wannan Talata Moscow ta sanar da daƙile wasu sabbin hare-haren Ukraine, to amma mawallafa a shafukan sada zumunta sun yi sharhi game da yadda ake ci gaba da gwabza yaƙin.
Знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів України території.
Georgi Tike shine kakakin ma'aikatar harkokin wajen Ukraine yake cewa babu wata niyya ta ƙwace yankin Rasha, kuma za a dakatar da hare-hare da zarar Rasha ta amince da kiraye-kirayen zaman lafiya. Bangaren Ukraine a filin daga na fuskantar rashin hasken lantarki da iskar gas bayan Rasha ta kai wani hari da ya lalata da dama daga cikin kayan more rayuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun ƙaruwar cin zarafin ƙananan yara da ɗaukar su aiki a Sudan. Watanni 16 bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin sojoji da rundunar RSF. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akalla yara 10,000 ne ke gudun hijira a kowace rana. Hukumar ta bayar da misalin yadda hari a filin wasan ƙwallo ya kashe wasu yara biyu tare da jikkata da dama daga cikinsu a makon da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, likitoci da ke aiki a asibitocin gwamnati a India sun shiga wani yajin aikin sai baba ta gani sakamakon cin zarafin wata likita ta hanyar lalata, sannan daga baya aka kashe ta a ranar Juma'a. An tsinci gawar likitan ne wadda ke neman kwarewa a asibitin birnin Kolkata, jikinta duk raunuka. Ga ƙarin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
Zanga-zangar da ke neman adalci da samun yanayin tsaro a wurin aiki yanzu ta ƙara bazuwa zuwa sauran sassan ƙasar ta Indiya. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, Shumadip Roy, a wajen asibiti a birnin Kolkata, ya ce bai kamata a ƙara jinkirta gudanar da binciken ba.
हम लोग का जो मुद्दा है, आप जल्दी जल्द से जल्द जो इन्वेस्टिगेशन है वो
Ya ce muna buƙatar cewa mahukunta su kammala bincikensu, kana su cafke waɗanda suka aikata laifin da gaggawa. Sa'o'i 48 kenan da faruwar lamarin, don haka ba za mu mayar da hankalinmu wajen duk wata jita-jita marar kan gado ba game da batun. Dole 'yan sanda su ci gaba da gudanar da aiki, kana su ba mu cikakken rahoto game da binciken nasu.
काम कीजिए और क्या कर रहे हैं हम लोग को बोलिए।
Shi ma wani mai zanga-zangar, Gustav Nanda, a wajen jami'ar King George's Medical a birnin Lucknow na jihar Uttar Pradesh, ya buƙaci cewa kada 'yan siyasa su yi katsalandan a cikin binciken.
ये एक औरत के साथ हुआ है, एक डॉक्टर के साथ हुआ है, इसमें politics.
Ya ce muna buƙatar a yi adalci wa rayuwar bil'adama. Wannan ya faru ga mace wacce likita ce. Ba mu yadda wasu 'yan siyasa su yi katsalandan a cikin binciken ba.
Investigation हो सकता है, we will prefer that.
'Yan sanda sun tsare wani mutum da ke aiki a asibitin da aka ci zarafi tare da kisan matar, a cewar wasu rahotannin kafafen yada labaran ƙasar. Cin zarafi ta hanyar lalata a kan mata matsala ce da ta zama tamkar ruwan dare a ƙasar ta Indiya. An kuma ba da rahoton samun akalla aikata fyaɗe 90 a kowace rana a shekarar 2022 a ƙasar mai yawan al'umma biliyan 1 da miliyan 4. Amma likitoci sun ce suna fuskantar ƙarin barazanar cin zarafi a wuraren aiki daga iyalan marasa lafiya da ke cikin fusata, musamman bayan sanar da su labari marar daɗin ji. Wani bincike daga ƙungiyar likitoci ta ƙasar ta Indiya ya gano cewa kashi 75 bisa ɗari na likitoci a ƙasar na fuskantar barazana iri daban-daban.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. Yanzu kuma sai Najeriya, inda yanzu haka ana can ana gudanar da taron majalisar magabata ta ƙasar a fadar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Wannan shine karan farko da aka kira taron tun bayan hawa Tinubu kan mulki fiye da watanni 14 da suka wuce. Majalisar magabatar ta ƙunshi tsofaffin shugabannin Najeriya da mataimakansu da gwamnoni da kuma tsofaffin manyan alƙalan ƙasar da dai sauransu. Kai tsaye yanzu haka daga fadar shugaban ƙasar ta Aso Rock ina tare da abokin aikinmu Haruna Shehu Tangaza. Haruna, kana tare da ni?
Ina tare da kai, Buhari.
To wanne ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan taro?
To Buhari, tun da misalin ƙarfe 12 na rana ne aka fara wannan taron, kuma har yanzu yana ci gaba da gudana ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Tinubu kamar da ka faɗa. A baya ga shi ɗin kuma akwai mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban majalisar dattawa wato Godswill Akpabio. Akwai kuma tsoffin shugabannin ƙasa guda huɗu da ke halartar wannan taron, wato Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan da Abdulsalami Abubakar da kuma Yakubu Gowon. Buhari da Jonathan na halartar taron ne mubasharatan, wato da kansu, yayin da Abdulsalami da kuma Gawan ke halartar taron ta na'ura, wato da aka fi da virtual. Sai dai tsohon shugaba Olusegun Obasanjo bai halarci taron ba, haka ma takwaransa Janar Ibrahim Babangida.
Kuma kawo yanzu ban samu tabbacin ko shi ma tsohon shugaban ƙasa na riƙo Ernest Shonekan na halartar taron ta na'ura ba ko kuma a'a.
Haruna, wannan taron yana zuwa ne lokacin da Najeriya take cikin wani yanayi mara daɗi. Kamar me ake sa ran za a tattauna a taron?
To, ko da yake babu wasu bayanai dai daga ofishin watsa labarai na nan fara shugaban ƙasa game da ajandar wannan taron, amma dai bayanai na nuna cewa taron na mayar da hankali ne a kan halin da ƙasa take ciki kamar da ka faɗa, tun ma ba zanga-zangar ƙasa baki ɗaya ba da aka yi a kwanan nan, da halin da tattalin arzikin ƙasa ya shiga, da kuma wato batun matsalar ƙarancin abinci ko kuma matsalar wadatar da ƙasa da abinci da kuma sha'anin tsaro, Buhari.
To, amma ya kaga kamar yanayin wajen taron, mutanen da suka halarta, tunda kamar watakila kaga shigarsu da yanayi, kana ganin za a samu wata natija ne?
A dama ai duka ga an tara irin waɗannan magabata, tunda ko baya ga su waɗannan tsoffin shugabanni da na faɗa, da shugaban ƙasa da mataimakinsa da shugaban majalisar dattawa, akwai gwamnonin jihohi da dama da ke halartar wannan taron, akwai kuma shugabannin alƙalai ko kuma manyan alƙalai na ƙasa, wato chief judges na kotun koli masu mai ci da kuma ma waɗanda suka sauka, suna halartar wannan taron. Wannan ya nuna cewa wannan batun azimin ne, Buhari. Don haka a wannan babban abu ne ake tattaunawa a ƙasar, kuma ga alama sakamakon taron zai kasance babba.
To, muna matuƙar godiya, Haruna Shehu Tangaza, maybe a cikin shirye-shiryenmu na gaba ma ji ƙarin bayani. Haruna Shehu Tangaza kenan, abokin aikinmu daga fadar shugabancin Najeriya. Har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan a jihar Zamfara, wadda ke arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan fashin daji ke ci gaba da tare hanyoyin mota inda suke kashe fasinjoji tare da garkuwa da wasu. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun tare wata tawagar motoci a garin Magazu mai nisan kilomita 2 tsakaninsa da garin Tsafi, inda suka kashe duka fasinjojin da ke cikin motoci ukun. Wannan dai wani sabon salo ne na kai hari da suke amfani da shi tun bayan lokacin da damuna ta faɗi. Ga rahoton Zubair Ahmad.
'Yan fashin dajin sun kwashe tsawon makon da ya gabata ya zuwa yau suna tare hanya tare da kwashe matafiya da ke cikin motoci. Wuraren da 'yan bindigar suka addaba sun hada da 'yan ta jihar Katsina zuwa Wanzamai da Kuceri da kuma Gazu da ke Tsafin jihar Zamfara. Wani daga yankin ya shaida BBC irin halin da suka tsinci kansu a dalilin ayyukan 'yan fashin dajin.
Wannan hanyar daga 'yan kara zuwa Wanzamai, Kuceri, Magazu, to hanyar nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can da dai ba wani lokacin da kowane lokaci barayi suna yi attacking din mutane na tura hanya. Ya tun daga dai satin nan da ya kama shekaran jiya ma sun kwashi mota wajen biyar garin da ake ce ma Unguwar Cida, kuma sun kashe mutane a wurin. Kullum suna iya sawa so ɗaya, so biyu, so uku, har so biyar suna sawa a yi. Unguwar Cida an kauce wani daji ana ce mai Maraba Kyaware, akwai cikin form na sojoji. In ka wuce cikin form din sojoji da ka gangara wani gari ana ce mai Gidan Giye, wajen Gidan Kaji, Tsafe, Zamfara State, Tsafe Local Government, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Yan kasuwa ne za su je kasuwan Tsafe suka tara har masa kayar da wata mota kwara guda a wurin cikin garin Unguwar Cida. Gaskiya sun kai irin minti 30 ɗin nan ko minti 20 a wurin, amma sun ebi mutane da dama.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka gane wa idon su lamarin ya ce ko a safiyar Talatar nan ma wasu gomman 'yan bindiga sun sake tare hanyar ta Tsafi.
To a jiya dai muna zuwa sun kwashe mota uku. Sun kwashe gwab ɗaya, sai sharun guda, sai abun nan guda J5. Gwab ɗin gaba ɗaya akwai fasinjoji cikinsu, J5 direba da yaron shi.
Daidai ina ne?
Daidai Unguwar Cira.
To an samu isowar jami'an kamar sojoji ko sauran jami'an tsaro lokacin lamarin ya faru?
Sai da bayan sun gama sun wuce tukun jami'ai suka zo. Kuma a ko da yaushe minti 10 ya yi yawa su zo su ɗibi mutane, ko da yaushe ba su da wani lokaci. A yau ma haka sun tara hanya sun ɗibi jama'a. A yanzu halin da ake ciki ana hali mara daɗi na barazana da rayuwa. Ba halin mutane su je daji su nemo abinci, ko da sun je suna biyo su da gudu har su kama wasu ko kuma su kashe wasu.
Na tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, ASP Yazid Abubakar, wanda ya tabbatar min da aukuwar lamarin, kuma ya ce yanzu haka ma an tura jami'an tsaron sojoji a yankunan domin yakar maharan. Tun bayan faduwar damina dai a yankin na arewa maso yamma 'yan bindigar suka fito da sabon salon tara hanya kusan a rana, inda kuma suke kashe mutane da kaiwa manoma hari ba ga kwashe ɗimbin matafiya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a gaida Zubair Ahmad. Sai a gafarce ni da na yi tuntuɓan harshe na ci kashe duka fasinjojin maimakon kwashewa. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 15 a Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.